Da Allah, in ba damuwa, me zai hana rage miki hanya?
Ko za ka min dole in hau motarka?
Gaskiya da ganin ki mutuniyar kirki ce.
Gaba zan hau ko baya?
Za ki iya hawa ko ina. Kin san da kika ki hawa motar nan me ya zo cikin raina?
Ka zaci ni matan aure ce ko?
Wallahi kamar kin sani.
Matan aure ce ni. Mijina yana gidan yari, saura mai shekara 2.5 kafin ya fito.
Me mijinki aka kulle shi?
Damfara.
Damfara?
Hasina, ke me yasa ba kya jin magana ne?
Lafiya? Waye wani ne?
Kai kuma ka kama bakinka, zo ki wuce mu tafi.
In tambaye ka mana, wai shi rabon ka kwana a waje?
Kwana a waje kuma?
Mhm. Har ka sake ka daga wayan nan, ka jira sai mun gama magana tukunna.
Halo?
Hello?
Sadiya, kina matsa min fa.
Hello?
In ka kuskura ka sake saba umarninmu, to ka tabbatar da kafin mu rabu za ka sha bakar wahala a hannunmu.
Hello, me yake faruwa ne? Hello?
Ki bari sai mun gama magana da shi tukunnan kafin ki magana da shi.
Ki bani mijina dan Allah, ina so zan yi magana da shi.
Dan yanzu mun samu mu yi garkuwa da shi. Zan sake kiranki, but make sure ki sha Rufaida mai sanyi.
Bend down! Dakata, kar ki soma.
Ki ɗauka wannan ita ce kaddarar ki ta wannan shekarar.
Ke kuma kaddarar ki za ta same ki ne a gidan yari, inda za ki wulaƙanta, za ki mutu cikin kaskanci.
In Allah yadda ba zan mutu ba sai na haifi cikin da mijinki ya mun. Ke kin san soyayyar da muka yi ni da shi? Da na fahimci cewa ba zai aure ni ba, sai na yanka hukuncin da zan ƙwace kuɗin da suke hannunsa. Na tsani namiji mai tsoron matarsa.